Sai sun shirya tukunna. Ana farawa farawa kawai za mu kar ku faɗi. هل يمكننا أن نستأنف؟ طيب، بسم الله.
بسم الله الرحمن الرحيم.
يوسف.
بسم الله الرحمن الرحيم. القاعدة الكبرى الأولى.
بسم الله الرحمن الرحيم. هذه هي القاعدة الأولى من القواعد الكبرى الخمس. نعم.
الأمور بمقاصدها.
وهي الأمور بمقاصدها. Ma'anar al'umuru bi maqasidiha, wato al'amura, wannan baya yi fa daidai. Al'umuru bi maqasidiha bi ma'ana al'amura suna tafiya ne da niyoyinsu. Wannan ƙa'ida al'umuru bi maqasidiha ana gabatar da ita li'annaha akbarul qawaidi kulliha wa hiya ahammul qawaidi kulliha. Awwalan, li'annaha qa'idatun tata'allaqu bi lafzi aw nassi hadithin sharif. وكما تعلمون أن النبي صلى الله عليه وسلم مما وهبه الله عز وجل له جوامع الكلم، فيقول كلمة أو جملة أو عبارة لكنها تحتوي وتشتمل على معان وفوائد جمة. ولذلك كان هذا الحديث إنما الأعمال بالنيات هو الأصل الذي منه استخرج هذه القاعدة الكلية، مما يدل على أهميتها ومما يدل على شموليتها. ثم يدل على ذلك كذلك أن هذا اللفظ وهذه القاعدة التي استخرجت واستنبطت من هذا الحديث من ما اتفق العلماء على أنه مما يدل على موهبة جوامع الكلم التي وهبت لنبينا صلى الله عليه وسلم. ولذلك قالوا بأن هذا الحديث يدخل في ثلث العلم، أو القاعدة التي تستخرج من هذا الحديث يدخل في ربع أحكام الشريعة الإسلامية كلها. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce innamal a'malu binniyat, ƙarƙashinsa sai aka ce al'umuru, ba kawai al'amal ba, bi maqasidiha aw binniyat. An fahimta ko? Na'am.
أولا معنى القاعدة.
Na'am, ana hadhihi alqa'ida.
المعنى الإفرادي.
Ma'ananta daga ifradat din, mufradat din, al'umuru bi maqasidiha. Na'am.
الأمور جمع أمر.
Al'umur jam'i ne na al'amr.
هو يشمل أي
Al'amr shine al'amari. A nan al'amr yakan zo da ma'anan umarni, wa yujma'u ala awamir. Yakan zo da ma'anan al'amari wa yujma'u ala umur. To nan al'amari ake nufi ba umarni ba. An gane? Na'am.
الأمور جمع أمر، وهو يشمل أي تصرف سواء كان قولا أو فعلا أو اعتقادا.
Kowane irin al'amari ko aiki ko magana Ko ƙudurin zuci, shi wannan abun ya shafi addini ko ya shafi rayuwa, shine ma'anan al'amr. Kaga ba maganar hukunci ɗaya ba, don haka ba za mu yi magana a kai ba, ƙa'ida za mu yi magana, ba kuma hukunci za mu yi magana a kai ba, ƙa'ida za mu yi magana. In an ce al'amr, wani irin al'amr, komai zai shiga ciki, to kaga ƙa'ida kenan. Na'am.
المقاصد جمع مقصد.
Kafin al-maqasid akwai ba bi maqasidiha, shi malam bai bayani a nan ba. Wannan abba'un din shin ba'ul musahaba ce ko kuma ba'u sababiyya? Shi ne wasu malamai suke ta saɓani. Al'umuru tuqda wa tu'jaru alaiha wa yuhkamu ala injaziha aw adami dhalik wa yuhkamu ala sihhatiha aw butlaniha bisababi maqsadi sahibiha. Kaga zama al'umuru bi maqasidiha, bi ma'ana al'umuru bi sababi niyyatiha, ko kuma ya zama musahaba ce, bi ma'ana kullu amrin yajri ma'a niyyati sahibihi. Fala yakunu amrun yuhkamu ala hadha al-amr illa idha kana musahiban bi niyyati sahibi al-amal. Amma idha kana al-amalu mujarradan 'an an-niyya, 'an al-maqsad, fa hadha la yusamma amran fi al-fiqh al-islami. Kuna fahimta? Shi yasa idan babu maqsad, idan bai taho tare da shi ba, ko da an samu umur din, idan babu maqasid a tare da ita, sai a ce ba za a yi masa hukunci ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rufi'a an ummati al khata, an ɗauke wa al'umma ta mai kuskure. Allah ya ce zaka iya kisa idan kuskure ne, wa ma kana lil mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a. Zaka iya kuma baka shiga wuta ba. Amma idan har kai wanda ba da kuskure ba, akwai niyya a ciki, to fa jazaohu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Duk wannan babu su idan ya zama na cewa babu bi ɗin nan, babu bi maqasidi, ba da niyya kai ba, shikenan sai zama man qatala mu'minan khata'an fa tahriru raqabatin mu'mina wa diyatun musallamatu illa an yasaddaqu. An fahimta? Kaga wannan ba'un din shi ya bambanta wanda yana tafiya a mota kaga ya buge wani, ba'un din ce kawai ta bambanta. Shin wannan da ya buge shi, sai a tsaya a bincika, dama faɗa suke, dama ya ce duk ran da na ganka sai ka mutu, gani na ganin ka sai ka mutu. Masu ba da shaida suka ba da shaida, sai aga wannan ya zo tsallaka hanya, wannan kuma ya zo a guje, sai kansa sai ya buge shi. Sai ka ce wannan al'umuru bi maqasid ya za ta yi aiki. Wannan shi kuma da ya zo sai aga ya kauce ya yi ta inda yake, sai aka zo aka same shi, me ya faru? Sai ce ai daidai ya zo daidai wurin, sai steering sa sai ya hukin kawai, sai tayan ta juya, yana ƙoƙari ya kauce, sai ta inda mutumin yake kaucewa, a madadin da ya tafi santa kuma ya ja buge shi, kuma sai ga yana kuka, wancan kuma yana dariya. Wannan duk shi zai iya nuna ma'anar me? Kaga wannan ba'un din aikin ta shine ma'anar suka ce ba'un din ba'u musahaba ce, cewa baka iya yanke hukuncin ka ce abu yayi ko bai yi ba, ko ka bashi hukunci, sai ka lura da me ya zo, ya zo da niyya ko bai zo da niyya ba. Wannan yana aiki a kusan ko ina a duniya. Shi yasa wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gagara ba daune. Wallahi inda ba don daga Allah ba ne, manzon Allah ba zai iya wannan abun ba. Shari'ar musulunci daga Allah ne kawai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innamal a'malu binniyat. Inda ka san abin da yake cikin wannan. Shi yasa wanda yake da ilimin yayi karatun fiqihu kuma ya karanta law ya fi kowa jin daɗin sa. Idan mutum ya aikata laifi a dokan Turawa, a criminal law, kafin a yi establishing guilt ɗin mutum, akwai waɗansu ƙa'idoji guda biyu. Ƙa'idoji ne na Latin. Ɗaya ana ce masa actus reus, ɗaya ana ce masa mens rea. Actus reus shine the actual action. Mutum ya yi abin, ya kashe, eh ya kashe. In bai kashe ba, ba ma za a zo maganar ba. Sai a zo mens rea, me yasa ya kashe? Kaga al'umuru bi maqasidiha. Sai a zo a ce ya kashe ne da gangan. Menene alamun mutum ya kashe da gangan? Abu kaza da abu kaza da abu. A'a, kuskure yayi, yana so ya raising din abun nan defense ne. Defense din shine a ce necessity ne. Ya zo nan ga mutum bakwai, nan kuma ga mutum ɗaya, Sai ya kashe mutum ɗayan ya bar mutum bakwai ɗin, sai a ce eh, necessity ne, akan bakwai gara ɗaya. Kaga bai yi niyan kisa ba kenan tun da ya nemi rage adadi. Inda ya zama da ɗaya da babu kuma fa zai koma babu ne, sai ya bar bakwai ya koma ɗaya. Kaga wannan za a ce ba mens rea. Sai a tashi daga maganar intentional killing sai a koma manslaughter. Haka kuma a ce an sa shi, wato dole ne aka sa shi. Wani ne ya ce masa, wato wani ne ya bashi mota ya ce masa ka fita a guje ko buɗe makauta, sai fita a guje sai je kashe wani. Na fata an fahimta. Komi dai sai an dubi niyyarka. Kaga nan ba addinin musulunci ba ne, ko a wace doka ce in ba za a yi amfani da niyya ba za a yi zalunci. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana ya kawo wannan a zamanin da zalunci ne kadai yake ci, kuma ce sai an yi la'akari da niyya, ba kawai Allah kaɗai yana duba niyyarka kafin ya ƙona ka ba. Ko kafirci kai, man kafara billahi min ba'di imanihi, a dubi niyya, illa man ukriha. Sannan duk wanda ya aikata laifi, rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Duk wannan maganar niyya ce fa, shi yasa take shiga komi. To shi yasa Allah a cikin alakarsa tsakaninmu da shi ma, in ka zo yin sallah sai ya duba ya ga niyyar sallar nan don Allah ya gani ya karɓa ko don wasu su gani su yaba. Sai Allah ya ce ya bar musu. Da ka zo yin niyyar kuma a tsakanin kai da aikin, wannan aikin sallar da za ka yi tana kama da ta azahar da ta la'asar, iri ɗaya ne. Me zai bambanta su a zuciyarka? Wannan niyyar azahar, wannan niyyar la'asar, shine kawai bambanta. Mu a waje ba za mu gane niyyar ba. Sannan niyyar sallar yau ko ta jiya duk ba za mu iya ganewa ba, niyya take bambantawa. Ina fata an fahimta. Don haka wannan shine abin da yake nuna muhimmancin wannan ka'ida. Don haka kowane babi na fiqh ba inda wannan abu baya shiga, babin mu'amalat da babin wacece da sauransu. Na.
نعم. وهو الإرادة، فقصد الشيء هو إرادته ونيته.
To da kaji an ce qasdu shine al-iradatu wan niyya. Al-qasdu da an-niyya kusan mutaradifan ne. Al-qasdu wan niyya min a'malil qalb. Wato kenan ka dubi muhimmancin zuciya a ɗan adam. Duk abin da kaga gangan jiki yayi fa, zuciya ce za ta fassara me ma'anar abin da yayi. Ai ba a ganin zuciyar, amma ana iya gane me take nufi saboda ita ke regulating gangan jiki. Shi yasa duk abin da hannu ko kafa ko kai ko harshe ko ido yayi, sai an yi la'akari da meye zuciya ya kudurta a lokacin da aka yi. Wani zai iya cewa matarsa tafi gidanku ba na son ganin ki, kuma bai zama saki ba. Wani kuma zai iya mata haka kaɗai ya zama ta zama saki. Ana zaune ransa ya ɓaci tsakaninsa da ita, ce ki fita a nan gidan ba na son ganin ki, kar ki sake dawo mun gida. Duk bai zama saki ba, sai ya ce ya saki. Amma da za su zo suna rigima, ta ce wane na gaji da zama da kai, ni ka sake ni, sai ya mata haka, shikenan ta saku. Saboda ta faɗa fi siyaqi, yayi haka ne fi siyaqi talab. Inda ba saki yana so ya amsa ba ne da ba haka zai yi ba. Zaka ta ce sake ni sai haka, amma in ta ce zan je gida sai haka, kaga daban. Yanzu sai mun tsaya muna tambayar shi me kake nufi a ranka, kaga al'umuru bi maqasidiha. Za ku rinka mu gane yadda muhimmancin wannan ka'ida yake. Zuciya tana da ayyuka maratib har guda biyar. Wannan niyya din ko alqasd yana shiga ɗaya daga cikin su ne, amma ya danganta ga marahil ɗinsa. Marhalar alhammu, marhalar alhajis, marhalar hadithun nafs, marhalar alkhatir, da kuma marhala ta ƙarshe marhalar al'azm. Duka wannan marahil ɗin niyya ko ƙasd yana shiga cikin ɗaya. Alhammu shine mutum ya ji kamar ko dai yayi ne ko kar yayi. Walaqad hammat bihi wa hamma biha, hal hammuha mithla hammihi? Laisa hammuha hammahu. Irin nasa daban, irin nata daban. Ita ta yi nata, shi yasa hammat bihin har ya zama ya gudu, ita kuma ta bi shi. Shi yasa hammun sai yasa daga baya shi guduwa yayi, ita kuma kaga hammun ba iri ɗaya ba ne. Amma duka suwa walaqad hammat bihi wa duka hammu ne, shine ko in yi ne ko kar in yi, shine hammu. Idza hamma bi amal, idza hamma bi hasanatin, idza hamma bi sayyi'a, duk yana iya yiwa. Alhajis shine kayi hammu har ya dan zauna maka, ka nutsu cewa Kafirin jayar da ka yin. Kuna fahimta? Amma baka ɗauki matakin komi ba, hammu ko ka yi ko kar ka yi, ya ɗan zo maka a rai. Alhajiz shine ka yin, sai ka je gaba hadithun nafs, sai ya ƙi fita a ranka, sai kana ta juya shi a ranka har kana magana akai yaya za ka yi ka yin hadithun nafs. Sai a je gaba kuma shine al-khatir, shine har ya riga ya zauna, khatara ala qalbik, ya riga ya zauna yanzu ba kana ta magana akai ba ne, ya riga ya zauna a ranka. Sai ka je al'azmu, shine bari ka yi kawai. Kun gane? Akhir maratibul qasd shine al'azm. Fa idza azamta, kawai sai a je aiki, fa tawakkal ala Allah. Lokacin da ake shawara, kafin ka kira mutane shawara da a yi alhammu. Sai ka yanke cewa ya kamata abun ya zauna maka, duk kafin ka kira mutane sai ka je alhajis, sai ka je alkhatir, kai ya maka kawai ka riga ka yanke ya zauna. To sai ka kira mutane, sai ana tattaunawa, sai kana tattaunawa a ranka, in karɓa ko kar in karɓa. Suna gama yin hukunci, ka karɓi shawarar, sai ka je al'azmu, yanzu saura aiki. Shi kawai bambancinsa da aiki shine shi yana ɓoye har yanzu ba a gan shi ba, aiki kuma za a gani a fili, shi kenan. To al'umur sai an jingina su a jikin waɗannan duka a yanke hukunci kafin nan. Shi yasa hukuncin Imra'atul Aziz, duk da hammat bihi, shi ma hamma biha, amma hukuncin iri ɗaya ne? A'a, ita hukuncinta innaki kunti minal khati'in, shi kuma hukuncinsa innahu min ibadina al-mukhlasin, amma duka hammat bihi hamma biha. Kun fahimta? Al'umuru bi maqasidiha. Na'am.
المعنى الإجمالي.
Na'am.
تصرفات المكلف بأنواعها تختلف أحكامها الشرعية باختلاف نيته.
Yawwa, to kaji duk tasarrufat ɗin da mutum yake yi ana rarraba su ne ta hanyar niyyar mutum. Na'am.
أهمية القاعدة.
Menene muhimmancin wannan ka'ida?
مجالات هذه القاعدة واسعة.
Yawwa, tana shiga wurare da yawa.
تشمل الأعمال والأقوال والأفعال.
Tana shiga cikin aiki da magana.
وتدخل في كثير من الأحكام الشرعية.
Kuma cikin hukunce-hukunce da yawa take shiga.
كما أنها مهمة من جهة أن صحة العمل وثوابه يتوقف عليها.
Yawwa, kamar yadda kuma ma bayan an bambance aiki da ita, aikin ma yayi ko bai yi ba yana da alaka da niyyar da aka yi ne. Na'am.
أدلة القاعدة.
Na'am, dalilai akan wannan ka'ida.
أشهرها حديث عمر بن الخطاب عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
Kaji Annabi sallallahu alaihi ya gama ai. Innamal a'malu binniyat, yayi hasr. Duk wani aiki da ka sani ɗin nan, biniyatiha yuhasabu sahibuha, bihasabi maqasidi ashabiha yuhasabu. Don haka kowane aiki sai an dubi zuciyar mai aikin. Wani a idonka ka gan shi ya fito ya daɓa ma wani wuƙa ya kashe shi, a idonka ka gani, aiki kenan ko? Sai aka kawo ka shaida a gaban kotu, ku biyar kuka gani, sai ka ce wane ya kashe wane, a kan idonmu ya ɗauko ya farka kuma ya kyalkyale da dariya bayan ya kashe shi, ce yau kan na kashe, na kashe banza. Aka kama shi, daga baya sai aka kai shi kotu, sai aka kira ka. Irin wannan shine abin da yawanci daga cikin ku za ga an yi abu, za ka zo ana ba da labarai cewa ga inda aka kace, ka ji ga abu a fili amma mutane sun zo an zo ana a baka san me ya faru ba. Wani lokaci sai an je gaban alkali sai ka ga al'amarin ya canza. Sai da aka zo gaban alkali an je shari'a tare da kai, za ka yi shaida cewa wane ne ya kashe. Ka gama zuwa da shaidan ka cewa kai ka gani ya kashe shi. Kawai sai aka zo aka ce, sai wani ya taba ka, sai kai da zaka ba da shaida ka ga ya kashe, sai ce maka a ikon Allah, shi bai san shaida za ka yi ba. Ya ce ka ga wane, Allah ya sauwaƙe wa wane, wallahi ciwon sannan, ciwon nan ashe yakan tashi yawanci Da ranar ba za ka gan shi da matsalar nan ba, dare yana faɗi sai ciwon nan ya tashi. Yau shekararsa 3 da wannan matsalar, tun da ya samu accident kan ya bugu shikenan sai tashi ta abuwa, sai daga baya bai ma san yayi ba. Na ji an ce ya soki wani da wuƙa ma ranar da ciwon ya tashi. Shaidar ka za ta fara canzawa, saboda al'umuru ba al'umurun kawai ba ne, sai an samu ne bi maqasidiha. Na taɓa sanin wani da muka yi secondary school da shi. Wallahi wannan bawan Allah yana da ciwon bacci, in ba a littafi ba ni ban taɓa karanta irin wannan ba. Yana kwana a gado, shi a sama ne, wani yana ƙasa. Amma uqsim billahi yana iya gangarowa ya faɗo daga kan gadon, daga na saman ya faɗo a ƙasa, kuma wallahi ba zai farka ba. Ɗan uwansa suka zo suka gane cewa su daina barin ƙofa a buɗe, saboda yakan tashi in dai ƙofa ba a sa sakata ba zai buɗe ya fita, kuma ya hau kan kwalta ya tafi ina ne ya tai har ku je ku ɗauko shi, shi bai sani ba. Akwai ciwo irin wannan ko babu? To irinsa ne ya daɓa wuƙa, kuma al'umuru kana ta ɗaga hankali an kashe yayanka, ashe wannan ne ya kashe shi. Ya za ka yi? Al'umuru. To saboda haka kowane al'amari sai an dubi niyyan mutum. Mu je mana.
الحديث متفق عليه.
Na'am.
والحديث يدل على أن صحة العمل متوقفة على النية.
Na'am.
وأن النية ميزان للأعمال في صحتها وقبولها وثوابها
To kaji yadda niyya take, tana shiga, ita ce ma'auni akan aiki yayi ko bai ba, za a karɓa ko ba za a karɓa ba. Na'am.
حكم النية. العبادات لا تصح بلا نية.
Al-ibadatu la tasihu bila niyya bina'an ala hadhihi al-qa'ida. Kullu ibadatin yutaqarrabu biha ila Allah la budda min niyya. Qala Allah ta'ala faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan. Wal amalu salih la yakunu amalan salihan illa idza qasada sahibuhu bihi wajha Allah azza wa jalla. Shine ma'anar wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Kaga wannan in dai yarju liqa'a rabbih, to dole sai ya zama falyamal, amma amal din bai cika ba fa, sai ya zama bi niyyatil ikhlas lillahi azza wa jalla. Wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din. Na'am.
Wa amma al'adatu fatasihhu.
Amma al'adat to su sun halatta ko babu niyya, ko babu niyya. Yanzu an kun ci shinkafa ko da kifi ko? Tsakani da Allah dukan ku dai kuka yi, ko wani ya samu kifi wani ya samu me? Nama. Duk wanda ya samu kifi da ya yi niyyar cin kifi yau, amma ya inganta, ya inganta. Ka yi niyya ne? Ba ka yi niyya ba. Haka al'adat la taftakiru ila niyyat, ba su muke magana ba. Yanzu ga wani can yana gyangyaɗi, ya yi niyya ne? Amma gyangyaɗin ya yi ko bai yi ba? Ya yi. Kun gane ko? Saboda haka al'adat la taftakiru ila niyya. So ne abokin kai ɗauke ka, ya ce ba zo ka mun rakiya, ya sa ka a mota sai kasuwa. Kuna zuwa kasuwa sai ya ce wannan shaddan ne nake so kai ma ka saya. Sai ka saya, yadda kuka dawo ka ce wallahi ban yi niyyar tafiyar nan ba, sa ni kawai kai na tafi. Cinikin shadda ya yi ko bai yi ba? Ba ruwanta da mai, saboda adat ne. La taftakiru ila ne ila niyya. Kuna fahimta da kyau? Amma al'ibadat, bari ku gane yadda ibada take, inda niyya take tasiri a cikin ibada. Wani bawan Allah ya kira ni ya ce gafarta malam, yau juma'a haji babban rana, gashi zan wuce juma'a, gashi ina ofis kuma wallahi har an yi kiran juma'a. Ya ce na tashi da asuba, bayan asuba janaba ta kama ni, amma wallahi ni ba ma tuna ina janaban ba sai yanzu, amma na yi wanka, na yi wanka na mai kyau da niyyar ya zama wankan juma'a kuma wankan zuwa ofis, akan daga nan zan wuce juma'a, amma na manta ina da janaba. Amma ya yi wankan mene? Juma'a. Zai iya sallar juma'a? Saboda innamal a'malu, zaka tunda bai yi niyyar wankan janaba ba, har yanzu janaba tana nan.
Wankan juma'ansa ya yi, amma wankan janabarsa ba ta yi ba. Kuna fahimta ko? Na taɓa wani abu ya same ni da wasu abokaina. Ni muna Malaysia ne, sai muka hau mota muka tafi airport. Muna ta tafiya ana ta, ni na manta ban yi sallar azahar ba gaba ɗaya. Lokacin kuma la'asar ta yi, sai suka gabatar da ni lokacin la'asar, sai na ja sallar la'asar. Kuna fahimta? Sai na ja su sallar la'asar, sai aka idar, sai aka yi sallama. Da aka idar aka yi sallama, can an jima har za mu tashi, sai na tuna ni fa ban yi azahar ba. Gashi na riga na ja su, ni na yi meye? Ni la'asar na yi. Na manta cewa ban yi azahar ba. Su kuma sun bi ni akan me? La'asar. Ya wannan sallah take? Al'umuru bi maqasidi, a ci gaba, baran ba da amsa ba. Sai mun gama karatun sai in gane cewa kun gane karatun nan sosai, sai ku ban amsa. Mu je gama ta mala.
ولكن بالنية الصالحة يحصل للإنسان الأجر.
Yawa, idan mutum ya yi niyya mai kyau akan almubahat, mun ce al'ada la tattaqiru ila niyya ko? To amma idan mutum yayi mata niyyar niyyatu taqarrubu ila Allah azza wa jalla, to yana da lada. Kun fahimta? Baccin dare ladansa nawa ne? Lada nawa ne na baccin dare? Ba lada ko? Amma kai da ka zo kwanciya sai ka yi niyya a ranka cewa za ka kwanta ne litataqawwa bi naumika li ibadatillahi azza wa jalla. Kana so ka samu ƙarfi don ka tashi sallah da daddare, za ka bari ka kwanta da wuri. Kana so ka kwanta saboda in baka yi bacci ba, ba za ka iya samu ka fita sallan asuba ba. Kana so ka yi bacci saboda kaza kaza kaza. Wannan baccin da ka sai zama an baka lada akai. Amma asali bacci ba lada. Tashi ka yi tafiya da kafanka kana tattakawa haka kawai, ba lada ai. Da taku 100 da taku 700, me bambancin ladansu? Babu. Amma wannan takun zuwa kasuwa ne, wannan kuma zuwa masallaci. Taku 7 ɗin zuwa masallaci da taku 700 ɗin zuwa kasuwa iri ɗaya ne? Me ya bambanta su? Niyya. Saboda haka idan ya haɗu da ibada a ciki akwai lada. Amma idan zalla ne ibada, al'adatu ka'ada, a sai dai idan al'adatu ka wasilatin ila ibada. Kuna fahimta da kyau? Shi yasa malamai suke cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk abincin da ka ciyar da matarka kana samun lada. To shin ciyar da mata da ake ana yi ne ala sabilil ada ko ala sabilil ibada? Ka ga mun tsakaninka da Allah. Yanzu abin karyawan matanka na safe yau, ka bata ne saboda al'ada ko ka bata ne saboda ibada? Abin da yasa nake tambayan ku wannan, a gidanku ku biyu ne, kai musulmi a ta nan, ɗaya kuma a ɗaya ɓangare shi ba musulmi ba. Kai ka ba matarka abin karyawa, shi bai bata ba ne? To in ibada ne, me yasa shi yayi? Ina tambayar ku, shi yayi sallah ne? Saboda ita me ibada ce. Amma ciyar da mata menene? Al'ada ce. Shi yasa shi ma yake yi. Shi yasa ka bata ɗaki, shi ma ya bata. Shi yasa kake saya mata sutura, shi ma yana saya mata. Shi yasa yake kula da ita, kai ma kana kula da ita. Wannan al'ada ce. Shi yasa suka ce idan kana so ka samu lada, to ka tuna da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce loma ɗaya ma da ka ba wa matarka sadaka, kana tuno da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, shikenan ya zama ibada kake, saboda kai kana yi don annabi ya ce ne, ba don saboda a garin ku ana yi ba. Shi yana yi ne saboda a garin ku ana haka. Kuna fahimta? In ka tuno manzan Allah sallallahu alaihi shi ya ce a yi aure, sai ka yi aure don shi, to kullum a cikin auren ka lada kake yi. Amma in ka yi aure saboda ya kamata ko saboda samari sun dame ka da Ana ce maka gwauro sai kai aure, to iya ladanka shine kai yanzu ba gwauro ba ne. Al'umuru bi maqasidiha. Duk wanda yake so ya samu lada akan al'ada, to ya alakanta ta da ibada. Shi yasa musulmi ana so komai nashi ya alakanta shi da addini, in ba ka ba za ka samu lada ba. Sabanin da malamai suka yi shi shine niyya ɗaya ta yi ko kullum sai ka sake. Wasu masu tsanantawa, ina tuna da wani malamin da ya karantar da mu wannan a jami'a, wani ban sani ba ko yanzu yana da rai ko yaya.
Kullum in kana so Allah ya kalle ka baka lada, kana zuwa cikin suna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ko ita tambaye ka a madadin ka ce ai aka tambaye ka ka haushi, amma kana tunawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, an tambaye ka
Ina yake?
ba ka sai ka bayar da daɗin rai, ba saboda kana son ka kaɗai ba, saboda kana so ka cika ka'idar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mu mai da shi.
To kullum sai ka tada niyya ka samu lada, ran da kuma ka bada saboda daɗin soyayya zalla, to lada ka soyayya.
Sa kawai sa.
Kuna fahimtar wannan? Wasu kuma malamai suka ce a'a, niyyar ka ta tun daga ran da ka aure ta ya isa. Amma fa idan tun daga farko baka yi niyya ba, to kullum sai ka sake niyya ya zama saboda Allah ne. In ba haka ba, dama ba saboda Allah ka aure ta ba, ka aure ta ne saboda ka huce haushin wance ya kamata a ce ka aura, wani na nema sai ka kasa shi, shi ka dai iya ladan ka kasa shi. Ko fahimta? Wannan duk yake nuna maka muhimmancin al'umuru bi maqasidiha. In kana so Allah ya karɓi ladan ya baka ladan aiki, to kai ƙoƙari ka gyara niyyarka. Na'am.
أمور تترتب على النية.
Na al'amuran da suke ginuwa akan niyya.
الأول: تمييز العبادة عن العادة.
Na farko, duk lokacin da za ka yi ibada, ka bambanta ta da al'ada, kamar yanzu abin da muke magana a kai. Na
ويتميز الصوم من الإمساك بلا نية التعبد.
yawwa, yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi da safe bai karya ba, sai je wurin wannan matar, akwai abin karyawa? Babu. Akwai abin karyawa? Sai ce inni idan sa'im, sai ce don haka na fara azumi. Da daga safe zuwa ƙarfe 10 bai fara azumi ba, yanzu kuma ya fara. Shi ke nan ya gama sai a ce azumi. Amma ana iya samun wani ya kai har ƙarfe 3 ma bai karya ba, ko ba azumi yake yi ba. Me ya raba su? Bai ci ba, bai ci ba, bai sha ba, ba komai, amma bai bambanta su? Niyya kawai. Na
كمن يمسك لأجل عدم الطعام والشراب أو لأجل الحمية.
yawa, da kuma wanda zai yi saboda wato me sunan shi, wanda zai yi azumi saboda yana neman lada, saboda yana neman wane ne, da kuma wanda shi ba zai ci ba, ba zai sha ba, saboda yana so an ce mishi ya daina ci, don likita ya ce mishi kar ka ci kaza, ya kamata ka ƙara sleeping, kar ka ci kaza zai sa ka ciwon ka yi kaza, don haka sai ka daina ci, ka ɗauki wani lokaci irin yadda mai azumi yake, ba za ka samu lada ba. Ladan ka kawai shine ka samu kayi maganin ciwon ka. Na.
الثاني: تمييز العبادات عن بعضها.
Na. Bambanta yawa, hanya ta biyu da ake gane niyya shine su ibada ɗin duka biyu ka raba su, ya zama wannan ba wancan ba. Kamar me?
فيتميز الفرض عن النفل
Yawwa, sai ka iya bambanta farilla da nafila.
أو النذر أو الكفارة.
Yawwa, wajen azumi in ka zo, wanne ne na farilla, wanne ne na nafila, wanne ne na kafara, wanne ne kuma na bakanci.
وفرض الظهر عن العصر مثلا.
Yawwa, kaga azahar da la'asar iri ɗaya ne. Don haka in ka yi ɗayan ya zama madadin ɗayan kamar tawan nan ko bai zama madadinsa ba. Na.
الثالث: تتميز التصرفات المحتملة عن بعضها.
Na uku, yawwa, wato abubuwan da suke da za su iya ɗaukar ma'ana biyu, ka iya yi yadda za ka gane wanne kake nufi, shi ma duka aikin niyya ne.
ويتميز الطلاق من الطرد بلا طلاق في قول السيد.
Mutum ya ce wa matarsa fita a nan, fita mun daga gida, shi ne za a iya niyyarsa ce za ta sa a gane shin yana nufin ta saku ko kuma yana nufi fushi yake yi ta tafi gida sai ya huce za ta dawo.
Kuma ya kare.
ويتميز القرض من الهبة هبة.
Sai sabo ne kuma ya kare.
Daga haka ne ake gane karɓi, sai a gane menene mutum yake nufi, shi ya sayar ne ko kuma ya ba da kyauta. Mutum ya zo ya ce maka a zan yi aure, ina neman taimakonka, ko ka ban bashin
Daga wancan markan.
Hali ka ban kyauta. In ka ga ba hali kai ka ban kyauta, ka ban bashi wanda inda zan samu. Kuna fahimta? Ka ce 100,000, ya ce eh 100,000 ko? Sai ka zaro 500,000 ka bashi. Ka ce karɓi, sai ya karɓa. Me ka bashi? Bashi ka bashi ko kyauta? Al'umuru na.
ويتخير القبض من الهبة فيما لو أعطى شخص شخصا دراهم وقال: خذ هذه الدراهم.
To kaji ya ma faɗa da kansa. Na.
أشياء لا تحتاج إلى نية، ومنها:
To akwai abubuwan da su ba su wannan al'umuru bi maqasidiha ba sa shiga shi.
الأول المباحات.
Yawa, al-mubahat da mun ba da misali su abubuwan da sun halatta ne. Bacci da cin abinci da shan ruwa da wannan su ba sa buƙatar niyya.
ولكن النية أولى لحصول الأجر.
Yawa, niyyatu aula, in kana so ka samu lada to kai niyya.
الثاني.
Akwai na mai muhimmanci yadda za a gane babin ɗinsa. Kun gane? Ko da ba cikin wannan ka'ida ba ta shiga. Kun gane ko? Akwai inda wannan ka'ida ba ta shiga. Ka'ida inda ba ta shiga shine wato ibada ma'qulatul ma'na. Akwai ibada ghairu ma'qulatul ma'na. Akwai ibada ma'qulatul ma'na. Akwai ibadar da ka gane ma'anarta a fili. Wanda la taftaqiru ila niyya. Akwai kuma ibadojin da ba ka gane ma'anoninsu ba. Wanda aka gane ma'anoninsu su ne wanda ko da babu a ibada dama za ka yi. Ibada ce amma da shari'a. Idan tufafinka najasa ta taɓa, ibada ita ce sai ka wanke. Don Allah ce wa baka fatahir. In baka wanke ba kai sallah da shi a haka da gangan, sallar ka ta yi? Ba ta yi ba. Wannan wanke najasa din ma'qulatul ma'ana ce ko gairu ma'qulatul ma'ana? Ma'qulatul ma'ana ce. Idan najasan ya taba tufafinka, Allah bai ce ka wanke ba, kai ba za ka wanke ba ne? Eh? Idan wanda ba musulmi ba kashi ya taba tufafinsa, yana bari gani ne? Shi yana wankewa ai. Yana fitsari a wandonsa ne? A fili ka zo ka gani? Baya yi. Saboda haka shi ma yana wankewa. Ko da ba musulunci dama za ka yi. Sai musulunci ya zo ya ce a yi, to hadihi la taftakiru ila niyya. Shi yasa idan ka bar tufafinka da najasa, sai ka zo sai matarka ta kawo maka za ka je sallah jallabiyarka, sai ka ce a'a akwai najasa a ciki, ta ce ai na wanke, sai ka ce a'a to ai ban yi niyya ba. Niyyar ka za ta yi amfani? Tun da ta wanke ba buƙatar niyya. Kai da ma za ka rataya ta a sama a waje sai ruwa.
الثالث التصرفات الصريحة غير محتملة.
Eh, kafin shi ma la faɗi wani tarkul ma'asi.
المعاصي.
Tarkul ma'asi ma la yahtaju ila niyya. Sai dai amma idan ka bar shi saboda niyya, to za ka samu lada. Yawwa. Yanzu bari tambaye ku a nan. Za ku yi ba ku ba amsa na tambaye ku fiƙi ce. Ku barayi ne? Ku ba barayi ba ne? Amma akwai barayi? Sun yi yau an yi sata? An yi. Ku me yasa ba ku yi ba? Yanzu kana da ladan ba ka yi sata ba. Saboda ba ka yi niyyar dama ka